Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A 'yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka. A yau za mu kawo muku hanyar da za ku yi claiming ɗin free NFT a cikin Binance kuma ku sai da shi tsada, kuɗi mai yawa, sai yanda kuke so za ku sai da shi. To da farko za mu kai ku kai tsaye yanda za ku je ku yi wannan hada-hadar, ku yi claiming ɗin free NFT, NFT na kyauta wanda Binance suka raba, wanda Mobox NFT suka ba da shi kyauta through Binance. To da farko abin da za ka yi shine za ka shiga gurin da aka rubuta more ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe, sai ka zo ka duba, gashi nan Binance NFT, sai ka taɓa shi kamar haka, kamar yadda kuke gani. Da zarar ya buɗe, zai kawo ku guri kamar haka. To NFT, kamar yadda kuka sani, wata kaddara ce wacce za ka iya sai da ita, in ma ta zane, in ma ta bidiyo, in ma ta audio. To da zarar ta buɗe, yanzu dai abu na farko da za mu yi shine ba wai bayanin menene NFT ɗin ba, kawai dai za mu nuna muku yanda za ku yi claiming ɗin free NFT a cikin Binance yau. Daga baya insha Allah za mu samu lokaci mu muku bayanin menene NFT ɗin ma kan shi. To ga wanda suka sani ko kuma in ma baka sani ba dai, gashi nan hanyar dai da za ka bi kai claiming ɗin na kyauta kuma ka sa shi a cikin kasuwa ka sai da kayanka. Daga baya kuma sai ka fahimci menene idan mun yi bayani. Kamar yadda kuke gani, bayan ka taɓa Binance NFT ɗin nan, ya buɗe ma kamar haka. Nan gashi nan abubuwa ne, gashi nan Binance NFT full user guidance. Gashi nan suna bayani, ga shi exclusive premium event. Nan suna ta bayani ne akan wasu abubuwa nasu. Mu ko za mu jira nan ya buɗe. Da zaran ya buɗe kamar haka, za ka zo ka taɓa wannan gun, wannan gun. Idan ka taɓa shi kamar haka, gashi nan ya buɗe. Sai ka zo ka taɓa gurin nan da aka rubuta user center kamar haka. User center ɗinka yana buɗewa. Idan har sun baka, za ka gan shi a wannan gurin. Za ku gan shi a nan collection, za ku ga collection adadin wanda suka baka. To yawanci guda ɗaya suke bayarwa dai yanzu. Shine wannan Mobox ɗin NFT ɗin nan, Mobox avatar ɗin nan. Za ku gan shi, gashi nan collection guda ɗaya yana da shi sun bani. To idan da na sa shi a kasuwa, za ku gan shi ne on sale. Na sa shi a kasuwa sai na cancel saboda na nuna muku yadda ake yi. To abu na gaba da za ka yi shine za ka taɓa shi kan wannan, shi wannan Mobox ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, gashi nan, sai ka taɓa list kamar haka. Bayan ka taɓa list kamar haka, to abu na gaba da za ka yi shine za ka saita price. Shin me kake so, highest bid ne ko kuma a'a kawai za ka sa price ɗin kasuwa ne? Kun gani? Idan da highest bid za ka yi, za ka rubuta minimum bid ɗin da kake so. Kamar misali kana so ba ka son wannan NFT ɗin naka yayi ƙasa da BNB guda ɗaya, za ka yi sa haka. To kuma idan ka sa haka, wannan kuma shine auction bid optional. Kamar misali BNB 12, kamar BNB guda biyu ko uku at least a ce kake so. Shine wanda idan duk wanda misali za a fara siya, mutum na farko zai zo ya siya da 1 BNB, zai ce yana so zai siya a BNB ɗaya. In ma ya ga dama zai iya sa abin da ya fi haka. To haka haka za a rinƙa samu wanda ya fi siya da daraja, to shi za a siyarwa da wannan NFT ɗin naka. Idan wannan hanyar ka bi, yauwa, ta sell with the highest bid, wanda na nashi yafi, wanda ya fi siyan abu kadararka da tsada, shi za a siyarwa. To idan kuma so kake ka yi ta hanyar ba bid ba, ta set price kawai za ka zo ka saita nan da BNB kake so a biya ka ko da Ethereum ko da BNB. To yanzu misali a ce muna so za mu siya da BNB, za mu siyar da BNB, sai mu taɓa mu bar BNB, sai mu zo nan BNB nawa muke so? Kamar muna son BNB biyu, mu sai da shi a BNB guda biyu. To kawai kana sa wannan gurin, kana rubuta wannan biyun, kawai za ka wuce gaba. Abu na gaba, kawai za ka zo ka taɓa wannan gun da aka sa submit. Da ka taɓa submit, shikenan, ka rubuta taɓa confirm. Ga nan za mu sai dai akan 88 BN, $88 kan BNB guda biyu. To da zaran ka yi wannan kawai shikenan, Ka yi seta, ka sai da NFT ɗinka a kasuwa. Kawai za ka jira mai siya ya zo ya siya. To kada daɗin bidiyo ya sa a manta a danna mana subscription, sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabbin bidiyo, YouTube za su sanar da kai cikin gaggawa.